Samun bayanai masu cin karo da juna game da harin da mayaƙan Boko Haram masu alaka da ƙungiyar IS suka kai a garin Baga da ke jihar Borno a jiya da dare. Wasu bayanai dai na cewar har yanzu garin na Baga na hannun mayaƙan na Boko Haram, yayin da rundunar sojin ƙasar ta ce sojojinta sun ƙwace iko da garin. Daga Abuja ga Yusuf Ibrahim ya kasai da ƙarin bayani.
Da ke fitowa daga jihar Borno a arewa maso gabashin Najeriya na cewa dubban mutane ne suka tsere daga garin na Baga zuwa birnin Maiduguri, wasu kuma suka tsallaka zuwa ƙasar Chadi sakamakon harin da 'yan Boko Haram suka kai garin tun ranar Alhamis da daddare.
Baga dai tana nan tsakanin da Allah ba kowa, kowa fita yake daga soja har farin hula.
Rundunar sojan Najeriya ta tabbatar da cewa an kai harin, kuma ta tabbatar da cewa sojojinta sun janye saboda kamar dabarar yaƙi. Amma wasu bayanai na cewa an fi ƙarfin sojojin ne saboda yawan su 'yan Boko Haram da kuma irin ƙarfin makaman da suke da shi, wanda dole ya tilasta musu. Rundunar sojan Najeriya ta ce har kawo yanzu tana ci gaba da aiki a garin.
Baga is not in the hands of Boko Haram.
Baga ba ta hannun Boko Haram, na nanata, Baga ba ta hannun Boko Haram. Sun yi ƙoƙarin kama garin, amma ba su samu nasara ba.
Sai dai wasu bayanai na baya-bayan nan da muka samu na cewa mayaƙan wanda suka ɗebi kayan sojoji da yawa da motocin yaƙi da kuma makamai sun fara barin garin na Baga bayan a da sun kafa tutar su a garin, kuma sannan sun ƙona sansanonin sojojin da suka tarar a can birnin na Baga. Gwamnatin Najeriya ta sha kirarin cewa ta babu wata ƙaramar hukuma ko wani gari babban gari a hannun Boko Haram, sai dai daga baya-bayan nan bayanai da kuma al'amuran da suke faruwa na nuna sabanin haka.
To a can Jamhuriyar Demokradiyyar Congo kuma, masu zanga-zanga ne suka datse hanyoyi a birane da dama da ke gabashin ƙasar, yayin da ake ci gaba da tashin hankali bayan da hukumar zaɓe ta ɗage zaɓen shugaban ƙasa a yankuna uku. Masu zanga-zangar sun fito kan titunan Goma da Beni da kuma Butembo. A ranar Lahadi mutane miliyan 40 ne ake sa ran za su kaɗa ƙuri'a, wani shine karin farko da za a miƙa mulki ga wani zaɓaɓɓen shugaban ƙasa tun bayan da ƙasar ta samu 'yancin kai. To BBC ta duba irin rawar da shugaba mai barin gado Joseph Kabila ya taka da kuma irin tasirin da zai iya yi akan makomar ƙasar. Ga rahoton Yusuf Tijani.
Shugaba Joseph Kabila na da shekara 29 ne kawai a lokacin da ya karɓi mulki a shekara ta 2001. Akwai kuma fata mai yawa cewa zai kawo sauyi. Ya taimaka ga sasanta wata yarjejeniyar zaman lafiya bayan yankin ya fuskanci yaƙi mafi muni a Afirka. An sake zaɓensa sau biyu, inda ya alkawarin samar da manyan sauye-sauye kama daga inganta hanyoyi zuwa samar da ayyukan yi. Mutane da yawa a babban birnin sun ce har yanzu suna jiran gani an cika waɗancan alkawura.
Bai samu damar yin abun da aka ba shi ikon yayi ba, abin da yi wa jama'ar Congo alkawari baki ɗaya ya gaza.
Akwai hanyoyin da aka yi watsi da su, muna wahala, musamman ma matasa, muna wahala a ƙasar mu.
Ya jefa mu cikin rashin aiki da faɗan ƙabilanci da cin hanci da rashawa da kuma wasasar dukiyar jama'a.
An bar ayyukan inganta rayuwar jama'a galibi a hannun ƙungiyoyi masu zaman kansu.
Akwai dokokin da ya kamata su inganta lamura, to amma ba a aiwatar da su. Muna a gaban wani tarin shara ne fa da ya wuce kima. Idan har haka lamarin yake a Kinshasa, to ya zai kasance a sauran ƙasar? Kwashe wannan shara wani babban ƙalubale ne ga ƙasarmu.
A nan abin da mutum kan samu a rana da kaɗan ya ɗara wa dala 1. Wani ƙalubalen da a halin yanzu ya barwa shugaban ƙasa mai zuwa ya magance. Idan ɗan takarar jam'iyyar da ke mulki Emmanuel Ramazani Shadary ya ci zaɓen. Mutane da yawa sun yi amanna cewa shugaba Kabila zai iya taka muhimmiyar rawa ta bayan fage.
Shadary will be just a puppet, like a puppet.
Shadary zai kasance ɗan amshin shata ne kawai. Ba wata shawarar da Shadary zai yanke wadda za ta saba da bukatun Joseph Kabila.
Yayin da kuma shugaba Kabila a hukumance zai sauka daga kan karagal mulki. Mutane da yawa na zargin ba zai daɗe baya kanta ba.
To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Allah ya yi wa tsohon shugaban Najeriya Alhaji Shehu Shagari rasuwa yana mai shekaru 93. Jikansa ne ya ba da sanarwar a shafinsa na Twitter. Alhaji Shehu Shagari ya shugabanci Najeriya ne daga 1979 har zuwa 1983, lokacin da Janar Muhammadu Buhari ya yi mashi juyin mulki. Wasu 'yan cirani fiye da 300 da aka ceto a gaɓar ruwan Libya a makon jiya sun isa Spain. Ƙananan yara ne aka fara karɓa, yayin da ma'aikatan agaji ke cewa wasu daga cikin yaran sun gudo ne daga Siriya da Somalia.
Tun farko hukumomin Italiya da na Malta sun hana jirgin ruwan ɗauke da 'yanci ranin ya tsaya a ƙasashensu. Jami'an tsaro a Sudan sun harba hayaki mai sa kwalla akan ɗaruruwan masu zanga-zanga a wajen wani masallaci da ke birnin Omdurman bayan sallar Juma'a. Ƙungiyoyin adawa sun yi kira na a yi ƙarin zanga-zangar nuna adawa da gwamnati. Akalla mutane 19 ne aka kashe a tashin hankalin da aka shafe mako guda ana yi a ƙasar ta Sudan. Majalisar Dokokin Maroko ta kaɗa ƙuri'ar amincewa a dawo da aikin bautar ƙasa na soja, wanda wajibi ne ga matasa masu shekaru daga 19 zuwa 25. A 2006 ne dai aka soke shirin, amma a wannan karan dole ne su ma mata a yi da su. Sai dai ba kowa ne ya gamsu cewa mataki ne mai alfanu. Gade Mustapha Kaita da ƙarin bayani.
Malika na fatan kasancewa cikin matan farko da za su yi aikin bautar ƙasa na soja a Morocco. Ta shafa shekaru tana neman aiki amma ba ta yi nasara ba. Yanzu aikin bautar ƙasa na soja ya sa tana da kyakkyawan fata.
Galibin jama'a suna faɗa mani cewa maza ne kawai ya kamata su yi aikin bautar ƙasa na soja. Amma mata ma za su iya yi. Idan suna neman abin rufin asiri kamar ni, za su yi.
Alƙaliman hukuma na 2017 sun nuna cewa kashi 20 cikin 100 na 'yan Morocco ba su da aikin yi ko kuma ba su zuwa makaranta. A cikin shekaru 2 da suka wuce, Morocco ta yi fama da jerin zanga-zanga ƙarƙashin jagorancin matasa a yankunan da aka mayar saniyar ware. Wasu sun yi amanar cewa an dawo da aikin bautar ƙasa na soja domin takawa matasan birki.
Bayan boron da aka yi a Rif da Jerada da kuma ƙauracewar da matasa suka yi wa wasu kamfanoni, gwamnati ta nuna damuwa kan yadda matasa ke da masaniya akan manufofinta da kuma yadda suke sa mata ido sosai.
Sai dai gwamnatin ta ce aikin bautar ƙasa na soja wata muhimmiyar dama ce ga matasa.
Wannan shiri zai ba matasa dama ta samun ƙwarewa a fannin ƙere-ƙere da sauransu. Zai kuma taimaka musu wajen ƙarfafa tunaninsu akan batun kare ƙasa da kuma haɗin kai.
Sai dai har yanzu jama'a da dama ba su gamsu ba, waɗanda suka kuskura suka kauce wa shirin za su fuskanci hukuncin ɗaurin shekara 1 da kuma tara ta dala 1,000. Sai dai an yafe wa ma'aurata da nakasassu da kuma waɗanda nauyin kula da iyalinsu ya rataya a kansu.
To a filin wasanni kuma, manajan Liverpool Jurgen Klopp ya ce dan wasansa na tsakiya Alex Oxlade-Chamberlain zai iya komawa atisaye a ƙarshen watan Fabrairu. Chamberlain ya daina taka leda ne tun bayan da ya ji rauni a gwiwarsa a yayin da ya kwashe Alexander Kolarov a karawarsu da Roma a wasan kusa da na ƙarshe na gasar Champions League a watan Afrilu. Chelsea za ta yi ƙoƙarin riƙe matsayinta na huɗu a gasar Premier yayin da za ta fafata da Crystal Palace a ranar Lahadi. A gobe kuma.